Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
A ina kogon masu barci bakwai yake, wato Ashabul Kahfi? Man, Jordan. Akwai wani kogo kusa da birnin Amman na ƙasar Jordan, da kuma aka fi sani da kogon masu barci bakwai, wanda ke da wasu ƙananan kaburbura takwas da aka rufe a ciki da kuma wani bututun samun iska da ke fitowa daga cikin kogon. Kaf ko kogon masu barci bakwai yana kan hanya ne daga Amman zuwa ga tekun Gishiri. Wurin da ke ƙauyen Rajib da ke da tazarar kilomita 10 daga gabas da Amman, babban birnin ƙasar Jordan. Yana buɗe kowace rana da ƙarfe 8 na safe zuwa 5 na yamma, kuma kyauta ne shiga. Har yanzu akwai sauran muhawara game da ainihin inda wannan kogon yake. Wasu suna cewa yana cikin ƙasar Turkiyya, inda suka haɗa da Afsin, Tarsus da Mount Pion. Ganowa da haƙa ƙasa. Cikin shekarar 1951, wani ɗan jaridar Jordan, Taysir Tabian, gano kogon Ashabul Kahfi. Sai ya buga hotunan kogon a mujallar sojojin Siriya tare da sanar da sashen kula da tarihi na Jordan. Sashen ya sanya wani masanin binciken kayan tarihi na Jordan ɗin mai suna Rafiq Aldajani aikin bincike a cikin kogon. Sun samu ƙananan kaburbura takwas a cikin babban kogon tare da ƙasusuwan mutane. Cikin Alkur'ani mai girma. Kur'ani mai girma ya labarto mana tarihin magabata irin su Ashabul Kahfi. Ba don mutanen ba ne, sai dai don mu fa'idantu da halin da suka shiga, sannan kuma suka tsare imaninsu. Wannan ƙissa ta Ashabul Kahfi, Ani ya haƙaito ta ne a lokacin da mashirikan Qurayshawa suke son jaraba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tambayi Yahudawa cewa wace irin jarabawa za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan haka ne Yahudawa suka fada mu cewa su tambaye shi akan wasu mutane da suka shiga cikin kogo, wani mutumin da ya zagaye duniya da ruhi, wato rai. Suratul Kahfi tana ɗauke da bayanin Ashabul Kahfi, wato wasu matasa su bakwai tare da karansu da suka rayu a zamanin mulkin wani azzalumin sarki daga Yanusa bayan Annabi Isa alayhi salatu wassalam, kafin zuwansa da shekara 250. Zamanin ana bautan gumaka ne ƙarƙashin wannan sarki, garin Amman da ke ƙasar Jordan a yau. Sai matasan su bakwai suka ƙyamaci bautan wani Allah, kuma suka yi imani da Allah, sannan suka yi hijira don tsoron tsananin azabar da sarki zai yi musu idan ya kama su. Matasan sun gudu ne domin su tsira da imaninsu, kuma suka shiga wani kogon dutse. Bayan shigarsu sai Allah ya sa musu barci tsawon shekaru 300 kuma 309 a ƙirgar watan sama. Sannan Allah ya tashe su daga barcin cikin hikimarsa. Alkur'ani mai girma ya ambata wannan ƙissa kuma da sauran littattafan Kiristanci da na tarihi. Kuma akwai saɓani da yawa a cikin tarihin waɗannan bayan Allah kamar haka: Adadinsu, ƙasar da kogon da suka ɓoye, shin kafin zuwan Annabi Isa ne ko bayan zuwan nasa, sunayensu da sauran wasu bayanai da yawa.
Allahu a'lam.